Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na dawo kashi na huɗu. Hajiya, cewa mahaifinki ne, ita kuma mahaifiyarki ce. Cikin faɗa ta ce, ba da mahaifa, duk sun mutu. Wato kai mara kunya, na hana ka buɗewa ka buɗe ko? Tabbas ka buɗe hanyar talauci, domin dole yau ɗin nan zaka ajiye aiki na sallame ka. Hajiya, wallahi cewa suka yi mahaifinki ne, dan Allah ki rufa min asiri, wallahi da wannan aikin na dogara. Cikin ɓacin rai da ce, billahi azima sai ka bar gidan nan, ka na rantsi. Ko iyayen nawa ne, me yasa ka buɗe musu? Idan na ba da umarni dole a bi, idan aka saba ko wallahi rai zai ɓaci, wannan ita ce izzata. Dan haka mun tana uku kacal na baka gaban min gida. Yana kuka haka ya shiga ɗaki ya haɗa kayan shi ya fito. Yana ta ƙara roƙarta amma ta rufe ido, ta masa masifa kan ya fita ya ban mata gida. Gidan da ke cikin gidansa ya sami mai gadin domin suna gaisawa sosai. Ya bashi sallawa akan idan Ayman ya zo ya faɗa masa abin da ya faru. Domin ya roƙe ta ta bashi albashinsa ko rabi ne ta ƙi. Gashi yana da 'ya'ya da mata. Hatta mahaifiyarsa shine komai nasu. Malam Ayuba ya tausaya masa sosai kuma ya masa alƙawarin insha Allah zai faɗa wa Ayman da zarar ya dawo. Godiya ya masa a ranar ya ɗauki hanyar Rogo, wato ƙauyen da yake. Hamburg, Germany, Asclepius Clinic. Da murmushi ya dawo ɗakin, ya ja kujera ya zauna. A hankali ta tashi zaune. Shi ya ɗan dago ta daga gadon take gida. Murmushi ta yi, shi ma ya mayan mata. Ina farin cikin samun nagartaccen miji kamar ka. Murmushi ya sake yi tare da faɗin, ni ma ina farin cikin samun nagartaccen mata kamar ki. Amma ai ban kai Sadiya ba. Me Sadiya take maka ne da har ta sace zuciyarka haka? Ni ma ka faɗin sirrin dan idan na samu sauƙi in kasance kamar ita. Duk lokacin da kuka yi waya haka za ka yi ta farin ciki, haka kuma duk bayan awa sai ta kira ka. Gaskiya tana da sa'a. Kallon mamaki ya bi ta da shi, kenan duk wani motsinsa tana gani, ta san wa yake kiransa a waya. Ina son ka sosai, amma ina ji a jikina kamar ba zan tashi ba, ta katse masa tunani. Kallon ta yi lokaci ɗaya hawaye ya wanke mata fuska. Dan Allah ki daina faɗar haka, bana so, kin ji? Murmushi dai tana goge hawaye ta ce, ni dai bana son aikin nan, tsoro nake. Babu abin da zai faru, za a yi a gama cikin nasara. Ko yanzu na mutu na san na yi sa'a domin na mutu da aure na kuma a hannun mijina. Ko babu komai na cika wani ɓangare daga cikin burin rayuwata. Na yi aure, na auri mijin da kowace mace ke burin samu. Kyau, ilimi, kuɗi da nagarta. Abu ɗaya nake buƙata a gare ka shine, dan Allah idan na mutu kar ka manta da ni. Ka riƙa saka ni a duk wata addu'a da za ka yi, dan Allah mijina. Hawayen da ya ƙoƙarin ɓoyewa shine kasa ɓoyuwa, dan haka ya saurin sunkuyar da kai ƙasa ya saka hanki yana gogewa. Bayan ya dago kai ya kalle ta, ita ma kuka take har lokacin. Sabina, ya kira sunanta murya a raunani. Yaya Ahmad, lokacin da na fara jin labarin ka sai da na ji kamar na warke daga ciwon rashin kulawa da na samu tun daga yaran data. Na sha wahala kafin na gano ka. Ta yi murmushi tana ci gaba da faɗin. Sajida ku ta sha cewa matuƙar tana raye ba zan aure ka ba. Lokacin da na wulaƙanta ka kuma na gano kai ne mutumin da nake fafutukan nema, sai hankali na ya tashi. Nake ganin kamar dama ta sake kubcewa. Sai gashi ka zama min jigo na rayuwa, ka sauya rayuwata. Ko da na mutu na san zan samu sassauci domin ban mutu ina karuwanci ba. Sabina, dan Allah ya isa. Ki daina wannan kalaman. Ki daina tuna baya dan Allah. Ina sai ina da babba waɗanda su ne suka taimaka wajen haɗa aure na da kai. Ina so na sake ganin su, yaya Aiman. Idan kina so zan saka musu biza su zo. Ya faɗa yana goge hawayen da suka ƙara zubo masa. A'a, kar ka wahalar da kanka. Amma na so na sake ganin su kafin in mutu. Ya salam, ya furta yana dafe goshi. Dan Allah ka yi min alƙawari. Dago kai yana kallon ta. Faɗi ko menene shi zan miki. Yaya Aiman, dan Allah idan na mutu kar ka bar iyaye na su zo kan gawata. Wallahi na tsane su, ba na jin ƙaunar su ko kaɗan a zuciyata. Su ne silan lalacewar rayuwata. Ba dan ka shigo rayuwata ba da haka zan mutu a karuwanci, su ba su damu ba in dai buƙatar su za ta biya, wato kuɗi. Ina so kamar alƙawarin dan Allah kaka bari su zo kan gawata. Ai ina jin haka ya miƙe tsaye da sauri ya fita ya bar ɗakin. Kai tsaye nufi ofis ɗin Dr. Musaddiq. Aiman, lafiya kuwa? Girgiza kai yayi sannan ya ce, ka faɗa min gaskiya, shin Sabina za ta tashi? Aiman, ta zan sani, babu wanda yake yanke hukunci sai abin da Allah ya tsara. Amma sai kuma ya shiru. A haka Dr. Musaddiq ya yi ta rarrashin sa sai da ya ji zuciyar shi ta yi sanyi. Bayan ya koma hotel ya yi wanka ya zura jallabiya ya kira Sadiya video call. Kana neman rasa ni yaya Aiman, ta faɗa hawaye caɓa-caɓa a fuskarta. Me ya faru? Menene ya kawo kukan nan? Ka tafi ka bani ni kaɗai, ni ma fa ina da buƙatar ka a nan. Ina kewar ka sosai. Gashi family ɗin ba mai sona, ba su da abin tsangwama kamar ni. Gaskiya ka faɗa min yaushe za ka dawo, idan ba haka ba ko kana gab da rasa ni. Rasa ki kuma kamar ya? Zan sha guba in mutu. What? Kin ko san me yake faɗa? Kada ki sake faɗa, bana so. Ganin ransa ya ɓaci ne saka ita ma ta zumburo baki da ce, na san ƙasar waje ba sa bari a yi jinya. Menene amfanin zaman ka a can? Matar da katse ta yi da faɗin, haba babe. Yanzu idan ke ce a halin da take ciki zaki so na baki na dawo Najeriya? Ai matsayina da nata daban. Ni dai yaushe zaka dawo? Next week nake tunanin za a mata aiki. Da an yi aikin kuma sai shirin dawowa. Next week gaskiya ni dai yayi yawa. Hakuri ta bata na lallaba ta har ya samu ta sauka. Bayan sun yi sallama ya kashe waya, sai kuma Sabina ta faɗo masa, magana tana ƙara dawo masa a rai. Da ke ya samu bacci ya ɗauke shi. Washe gari Da wuri shiga asibiti amma bai samu ganin ta ba, sai ta gilas kawai ya hango ta, domin sun ce ba sa so ta yi magana saboda yadda suka ga lokaci ɗaya abin yana ƙara girma. Idan tafiya magana za ta iya samun matsala. A haka dai duk bayan mintuna sai ya je ya leƙa ta tana bacci, har ya tafi bai ganta ido biyu ba. Nigeria, Kano State. A hankali da ɗago kanta tana amsa sallamar da ta ji ta kamar daga sama. Tunanin da ta ne ya saka Habba ta ji sallamar ba. Shigo bismillah shine abin da Umma ta furta tana mai goge zubar da ta tsatsafo mata a goshi. Salima ta daga labule ta shiga cikin fara'a. Umma ce ta tsaya tana kallon ta dan a tunanin ta Sadiya ce. Umma ina yini? Ta katse shirin da faɗa haka. Lafiya lau, ta amsa a sanyaye. Shiru ne ya ƙara biyu baya kafin Salima ta ƙara da cewa sai da na fara biyawa ta gidan yaya Aiman, amma na tara gidan a kulle, an ce ya sake aure. Na je mu gaisa da amarya. Sai lokacin Umma ta fahimci cewa Salima ce. Oh Salima, kin san kamar taku da Sadiya ta ɓaci, shi yasa ma ban gane ki ba. Na yi tunanin Sadiya ce. Murmushi tana faɗin a'a ba ita bace. Wallahi ina ta son in zo, abubuwa sun yi min yawa. Sai yau na ce wa Mujahid lallai zan zo mu gaisa. Allah sarki, ai ba komai, dama yau da gobe sai Allah. Fitowar Sajida daga ɗaki ne ya katse Umma, ta kalle ta tace, ai kin tashi kenan. Eh Umma, ta furta sanan ta kalli Salima tace, jin an ce Salima ne ya saka na farka. Yau Salima ce a gidan? Wallahi ni ce Sajida, ya kike? Lafiya lau. Har za ta zauna Umma tace, Sajida, samu mata ruwa. To Umma, ta faɗa sannan ta tashi ta fita. Ai ita ce Aiman ya aura, Umma ta furta bayan ta fita. Umma dama Sajida ya aura? Eh, yanzu baya nan yayi tafiya Germany, shi yasa ta dawo nan. Dan a can din zamanta da Sadiya ya ki daɗi. To fa, amma Umma a yadda na ji labarin ta an ce mace ce mai haƙuri. Daidai lokacin Sajida ta aje mata jog da kwaf. Umma ta ci gaba da faɗin, aikin san komai game da Sadiya. To yanzu ta canza. Ba ta ganin mutuncin kowa hatta ni ɗin nan. Umma hake? Sajida ta amshi zancen da cewa, ƙwarai kuwa, gata ta zama tamkar karo, ba ta ganin mutuncin kowa. Ba kuma ta kunya ta diresin komai munin sa ta fita. A take Sajida ta bata sauran labarin. Shiru Salima ta ne 'yan mintuna kafin ta ce, ni fa Umma ina zargin wani abu. Wannan zargin ni ma shi nake yi. Dan gani nake idan ba aikin asiri ba ta yasa Salihan mace kamar Sadiya a ce tana irin waɗannan abubuwa. Girgiza kai Salima ta ce, Umma ni ban kawo asiri ba. Me kika kawo? Umma kin ce a ranar da aka sako Maman Aiman a ranar Sadiya ta duro Najeriya. To Maman Aiman na prison, ta yana ta mata asiri. Tabbas idan kana da hanya babu abin da baka aikatawa a prison. Ni yar jarida ce na san haka. To amma mami ban yadda a prison har za ta ba da ai wannan mugun asirin ba. Tabbas akwai wani abu a ƙasa. Sajida ta matso kusa da Salima ta ce, me yake tunani? Ina zargin ba Sadiya ko bace. An yi amfani da wata ne don a cutar da ku, ko in ce an yi haka ne da niyyar ɗaukar fansa. Ƙarya yake munafuka. Gaba ɗaya suka ɗago ido suka kalle ta. Ba su ji takunta ba, sannan ba ta Islama bare su gane an shigo. Shigowa ta ɗakin tana tafa hannu ta ce, wato ke munafuka ko? Har ke kin isa ki shiga faɗan da ba naki ba? Ki tsaya a matsayinki, wannan family issue ne, kada ki shiga. Salima ma miƙewa tsaye tai, haka Sajida ma da ta miƙe matsawa gefe tai dan tana matuƙar tsoron Sadiya a yanzu. Ai har garin ni da ke, domin ke kin fi kowa munafurci, tunda har aka haɗa baki da ke ana neman a ci fuskar mace mafi soyuwa a zuciyar Sadiya. Kin cuci Sadiya, kina neman ki bata duk wani abu na alkhairi da ta aikata kafin ta bar duniya. Idan ke ce Sadiya, to ko da halinki ya canza ba zai muni har haka ba. Kuma ina tabbatar miki da sai na tona asirinki. Ƙarya kike jahila da ƙiƙiya. Oh, basira take a nan kawai ta tsaya? Akan Afrin zan iya yaƙi da koma waye, kuma ita kanta Umma ta san da haka. Ki yanzu idan aka kashe kanwarki shin zaki zauna ba tare da kin ɗauki mataki ba? Kuma alhalin kin san wanda ya kisan? Murmushi Salima ta ce, to bari ki ji, ina mai tabbatar miki da sai na tona asirinki. Sai kin gwammace kiɗa da karatu, sai na gasa miki aya a hannunki. Ki rubuta ki ajiye, ni zan tona asirinki matuƙar ina raye. Ke baki saki tona asirina ba domin Allah ya rufa min. Kuma ni Sadiya Mustapha na yi alƙawarin sai na ɗauki fansa akan wannan. Ta nuna Umma da ke tsaye, Salima ta bige hannun tana faɗin ƙarya kike ba ke bace Sadiya. Akwai wani ɓoyen abu kuma tabbas zan gano shi. Ba abin da ya kamata ki bincika sai sharin da Umma ta ƙulla. Tsaki ta ja tare da cewa aikin banza. Bude labulen ta yi ta fice. Sajida ta saki ajiyar zuciya tare da cewa gaskiya a nemi nan bai yaya mana a kira shi ya dawo. Ni fa lamarin ne yana bani matuƙar tsoro. Me yake yi Germany? Sabina ce ba lafiya, za a mata aiki ne shi yasa ya tafi. Sai a lokacin Umma ta ce ai Amir baya jin magana. Ta yi magana cike da damuwa. Kada ku damu Umma, ni fa barista ce kuma zan iya bincike fiye da yadda ɗan jarida zai yi. Domin su 'yan jarida sai sun tabbatar da abu sannan suke fara bincike. Ni kuma ina bincikawa ne don in tabbatar. Ko Aiman bai zo ba ni na san hanyar da zan bi in magance matsalar. Yanzu za a iya ɗaga masa hankali idan aka faɗa masa. Amma ya kamata ya sani ai cewar Sajida. Kar ki damu Sajida, idan kiri na yau zabu mana yau ai wata rana dole za su haɗu. Ni zan iya ƙoƙari na dan ganin na tona asirinta. Sai lokacin Umma ta sake cewa ni har yanzu ina tantama ne. Idan kuwa Sadiya ce bata mana adalci ba. Kar ki damu Umma, insha Allah zan binciko komai. Wace irin banzan magana kike faɗa? Oh, shashancin naki ne har yanzu bai sake ki ba da kin shiga kabari? Hajiya Umma ta faɗa tana kallon Sadiya da ke gurfana a gabanta. Cikin faɗa Hajiya Umma ta ci gaba da faɗin, tun tafi ki ba mu ƙara samun wata matsala ba a cikin family ɗinmu, amma daga dawowa ki hakin fara taro da batuna. Shiru Sadiya ta yi har lokacin bata ce komai ba. Me hujja ki na faɗa haka? Sai lokacin ta ɗago kai tana goge hawayen da suka wanke mata fuska. Mutumin da ta ba kuɗi ya je jefa Afrin a rijiya shine ya zo ya tona mata asiri. Ina yake? Ni ba zan faɗi kowa ba domin na masa alƙawarin ba zan faɗa ba.
Ni dai kawai a karɓa min haƙƙina wajen Umma. Sai lokacin Ikram ta ce, kai, amma gaskiya Sadiya baki da adalci. Wallahi ko hauka ne a kaina ba zan yadda Umma ce ta kashe Afrin ba. Hajiya ce ta saka sanda ta mako Ikram. Da sauri Ikram ta gefe tana mai jin zafin matsar. Dan ubanki ban hana idan ina magana ku shiga mun zance ba. Zunkuro baki Ikram ta yi cikin gunguni ta ce, daga faɗar gaskiya me kika ce? Ni ban faɗi komai ba Hajiya, ta faɗa tana ƙara turo baki. Ko uwarki idan ina magana ba ta saka min baki bare ki. Jin haka ya saka Ikram miƙewa ta wuce bedroom ɗin cike da bacin rai. Ki ruwa gudu ja'irar yarinya. Mai da hankalin ta ga Sadiya sannan ta ce, ki kuma idan kina tattaro iskancin ki to kada ki sake kawo manna. Ko karan hauka ne ya cije ki. Ba na mantawa matan nan ita ta riƙa fafutuka akan lafiyarki. Nan zan miki faɗa ta nuna ta fi ki jin haushi ma. Dama wa ya faɗa mata tsintacciyar mage tana mage. Ta gama shan wahalar ki amma ki nemi ki mata sakayya da shari. Haba Hajiya, ta za ki riƙa kira na da tsintacciyar mage bayan ni ɗin jinin ki ce? Kin sha nonon uwarki ai, a nan kika kwaso hali irin nata. Ga cuta kullum babu auki. Shi yasa na dage kan Mustapha kai ya aure ta. Amma ya auro mana jaraba ya haifo ki sak ita. So sai yawa yake fita daga idan Sadiya. A rayuwarta idan da akwai abin da ta tsana bai wuce a zagi mahaifiyarta ba. To bari ki ji wallahi, kin ji na rantse miki ko? Ke baki saki kawo mana wata matsala ba. Ko dan kin gani na tsufa, to na san abin da nake. Dan haka da ki ƙara zuwa min da wannan banzan magana. Ita uwar mijin naki ita ta kashe ta, kuma gashi ta fito daga prison ta ɗauka ƙara saboda ta fi son duniya. To ki je can ku ƙarata kan ƙara ganin kin zo min da wannan banzan maganar. Sabon bakin ciki da take ji kasa magana Sadiya ta yi. Hajiya ta sake kallanta cikin ɓacin rai ta ce, tashi ki bar min gida. Jikinta a sanye ta tashi ta fita tana zagin Hajiya Umma a cikin zuciyarta. Tana zaune tana typing, assistant ɗinta ya shigo. Da sauri ta miƙe ta je ta karɓi briefcase ɗin shi tare da hugging ɗin shi kafin ta sake shi ya riƙe hannunta. Suka ƙara su falon. Barka da dawowa abin alfahari na. Shine abin da ta faɗa tana sakan masa murmushi. Ya ɗan lakuci hancin ta yana faɗin, ba ki gajiya da aiki ko barista? To ya zan yi? Abu ne da ya zama kamar dole. Ko da kuɗi ko babu zan tsaya kan gaskiya wajen goyon bayan gaskiya. Farin ciki na shine mijina ya bani haɗin kai da kuma goyon baya. Murmushi yana faɗin, har yanzu ba gama wannan case ɗin ba? Mun gama, yanzu haka zan ɗan huta kafin na karɓi wani case ɗin. Ta miƙe tsaye tana ci gaba da cewa, bara dai na haɗa maka ruwan wanka. Bayan ya yi wanka ya ci abinci, suka zauna suna hira. A nan ne take ba shi labarin Sadiya da kuma yadda ta canza a yanzu. Ta ƙara da cewa, zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina don gano gaskiya wannan lamarin. Gaskiya abin ya ɗore min kai. Amma ni kaina ina tunanin akwai lauje a cikin naɗi. A jiya zuciya ta sauke tare da cewa, ina fatan zaka bani haɗin kai wajen gano gaskiyar lamarin. A mamakin da kawai ta ji ya ce, ban amince ba. Shine abin da ya faɗa tare da miƙewa yana shirin fita. Da sauri ta riƙo hannunsa ta miƙe tsaye sannan ta saki. Hannayen da ta haɗe alamar roƙo. Dan Allah kar ka hana ni. Wallahi su Umma suna cikin wani hali. Cikin ɓacin ya ce, Salima ba zan yadda ba. A wannan karan ba zan yadda ki lulluɓe da kalamanki ba. Ka taimaka please, ta furta cike da damuwa. Waya kin manta case ɗin da ke karɓa a wancan karan shine sanadiyar rabuwar mu? Ko kin manta ne? A wannan karan zan yi taka tsantsan kuma ai ba tsakanina da Aiman ba ne. In har zan faɗa ki ji to ban amince ba, kuma bana son ki ƙara min maganar. Yana gama faɗa ya batta nan tsaye. Zama ta kan kujera tare da dafe kai. Kwana biya take ta lallaɓa shi kan ya yadda, amma duk lokacin da ta yi masa magana sai ta ga shi ya ɓaci sosai. Rufaida ce ta bata shawara kan ta yi haƙuri ta ci gaba da addu'a, Allah ya kawo musu wata mafitar tunda Mujahid ya ƙi amincewa. Yawo take a tsakar ɗakin hotel ɗin, Fahima da ke zaune da ita kawai take binta. Zama ta kan kujera ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ta ce, yanzu na kira min gayi, wallahi ba zan taɓa yadda a wannan karan su wulaƙanta ni ba. A baya dai na bari amma ban da yanzu. Idan daga gaba ɗaya sun kaɗa sun yi jajar, sai dai dan Allah ki sassauta wa zuciyarki. Kin ga dai yanzu kika dawo bai kamata ki dinga waɗannan abubuwan ba. Fahima kenan, ba ki san su waye Zakariya's family ba. Ba su da mutunci, kansu kawai suka sani. Mu ai iyayenmu ba sa ciki a yanzu, dole su taka mu. To wallahi na zama takadara mai takadari. Na san komai amma cewa da ya kira min gayi ba wai surutu ba. Shikenan bara na kira shi. Dialing number ta yi yana ɗagawa ya ce, hello. Eh to, ya ne ko ta samu ne? Gaba ɗaya da gayi ke magana irin maganar nan ta cikakkun ƴan daba ne wato ƴan iska. Fahima ta ce, eh ta samu, mutum ne kace ta ce na kira ka. Wace, Sadiya kenan? Kin san mutanen namu suna da yawa. Sadiya mana, ka manta wata kuka da ta sha, har ka ce idan tana da aiki da kira ka? Eh na gane, to ya ake ciki ne? Eh to zai fi kyau ka fara zuwa din. To ba damuwa, kuna ina yanzu? Muna nan Tahir Guest Palace room 40. Don Allah ka hanzarta. Ba ki da damuwa, ku bani mintuna 20 kacal. Tana katsewa ta kalle ta tace, yana zuwa fa. Kai kawai ta gida har lokacin ranta ɓace yake. Bayan mintuna 30, tana tsaye cikin miro ta ce, wannan shine abin da nake so ka yi min gayi. Dariya ya fashe da ita tare da faɗin, ba ki da matsala, ai wannan ƙaramin aiki ne a gurinmu. Murmushi dai sannan ta ce, nawa zan baka? To kin san aikin kasara ne tunda aiki ne ba akan mutum ɗaya ba. Mutane har biyu, kin ga yara na su ma dole in ba su wani abu. Sannan dole a nemo kayan aiki. Don haka ina so ki bani miliyan 1.5. Fahima ta ɗan zabura tare da faɗin, haba gayi, miliyan 1.5 sai ka ce mun saka kashe mutum? Sai dai ta ɗaga hannu tare da faɗin, ƙyale shi Fahima. Kallon shi ta ce, zan baka miliyan 1 idan ka kammala aikin zan baka cikon. Ihu tare da buga ƙafa, an gama hajiya, kwantar da hankalinki kawai. Bayan sati ɗaya, Hamburg, Germany, Asclepius Clinic.
Tana zaune akan gadonta an ɗago shi ta jingina da shi, zagayen idanunta sun yi baki, yayin da ƙwayar idon ta yi wani jaje-jaje yalo yalo. Aiman yana tsaye a jikin gadon yayin da consultant su ke kanta. Suna ta bayani, wasu na rubutu a cikin fayil. Doctors biyu da ke tsaye su ma rubutu suke, ɗaya daga cikinsu kuma yana wa Aiman bayanin ranar da za a yi surgery ɗin da kuma cike-ciken da zai yi. Kusan awa guda suka ɗauka suna ta bayanai kafin su tafi. Zama ya kan kujera bayan fitar su. Sannu ya Aiman, kana ta ɗawainiya da ni. Cike da tausayawa ya kalle ta ya ce, "Sabina, kin cancanci fin haka ma daga gare ni. Kada ki manta ni fa mijinki ne." Ki kai ta tare da faɗin, "Haka ne. Da ba dan kai ba da sai dai na mutu haka. Ko a cikin kabari na tabbas zan yi alfahari da kai. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna." Jin kalamanta ne saka shi tsayawa cak kina kallanta. Wai me yasa yake son kina faɗar haka? Saboda bata ƙarasa magana ba tari ya sarƙe ta. Tana yi jini ya fara fitowa ta hancinta. A gigice ta riƙe kanta da dukkanin hannayenta. Aimana kiɗime ya fita kiran dakto. Kafin wani lokaci tun likitoci sama da 10 sun yi da ita. Dole ta saka Aimana ya fita ya bar su yi aikin su. Zama ya kujerun da ke gefen ɗakin ya dafe kansa saboda shi ma ya shiga tsananin tashin hankali. Dr. James babban likita ne da aikinsa ya shafi ƙwaƙwalwa. Shi ne ya fara fitowa ya ja hannun Aiman suka wuce a ofis ɗinsa. Cikin harshen Turanci ya fara yi wa Aiman bayani. Matarka tana fama da matsanancin ciwo kuma tana buƙatar aiki da gaggawa domin tumor ɗin ya kusa rufe mata ƙwaƙwalwa. Don haka mun yanke shawarar za a yi aiki gobe da safe, misalin ƙarfe 11 na safe. Aiman ya gamsu da bayanin amma kuma hankalinsa a tashe yake, don haka shi ma cike da damuwa ya ce, "Dokto, kana ganin cewa matata za ta tashi kuwa?" Murmushi ya ce, "Kar ka damu, za a yi aikin cikin nasara. Amma yanzu za ka koma masaukinka domin ba za ka sake magana da ita ba sai an yi aikin da sati ɗaya." Cikin tashin hankali Aiman ya kalle shi ya ce, "Ko ganin ta ba zan iya yi ba?" "Za ka gano ta amma ba za mu bari ka shiga wurinta ba, matuƙar ba ma'aikatan mu ba." "Shikenan dakto, na fahimce ka." Nigeria, Kano State. Zirga-zirga take daga kicin zuwa dining area tana ta faman haɗa mishi breakfast. Shi kuma yana zaune a ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin ya kafe ta da ido kawai. Bayan ta gama ne ta dawo ta buɗe flask ta haɗa mai tea. Sannan ta janyo plate ta zuba masa soyayyar doya da egg sauce da ta yi. "Bismillah," ta faɗa lokacin da ta ajiye a gaban su tare da zama. "Kefa, sai ka gama sannan zan ci." Don ka faɗa yi sannan ya ce, "Ban yadda ba." "Ok, bara na haɗa." "No, wannan ma ya isa," ya faɗa yana kallon ta. Dariya ce tana faɗin, "Gaskiya wannan ba zai isa ba. Me yasa baka son cin abinci?" "To sai dai ki ƙara a plate ɗin nan dan ba za ki raba mana ba." Murmushi dai sannan ta janyo ta ƙara. Tare suka break tana bashi yana bata har suka gama. Jikarsa ta rataya ta raka shi har bakin motar shi. Sai dai tafi sannan ta faɗin Anti Rufaida don samu su hira kafin ta koma ta ɗora abincin rana. Sai dai ce kwance akan kujera ta dafe fuska da hannu. Tunani sosai take kafin ta miƙe zaune. A nan ta furta, "Wallahi yana dawowa sai ya sake su. Ni na fi tsanar Sabina domin ita Sajida aikin banza ce a gare ni." Tana kaiwa nan ta janyo waya ta danna kira tare da mannawa a kunne. "Wai gaye me yake nufi ne? Na ji shiru har yanzu bai aikin da na saka shi ba." Daga ɗayan ɓangaren Fahima ta ce, "Sadiya, kin koyi rashin haƙuri. Ni fa yadda aka bani tarihin ki an ce ke ɗin salihan mace ce. Ni ina ganin bai kamata ki ɗauki wannan matakin ba, musamman akan Umma matar da ta kawo ki wannan matsayin da yake takama da shi a yanzu." "Kina nufin in bari jinin yar uwata ya tafi a banza kenan? To wallahi ko ma mutane za su ce a kaina sai dai su ce. Sai su ba hanyar Salima da take ta cewa ba ni bace Sadiya. Ki wallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ba haka nake nufi ba, amma dan Allah ki yi haƙuri. Da kin barwa Allah komai da hakan sai ya fi miki daɗi." "Fahima, kin san tunda na iya wa Umma wannan abubuwan to tabbas ke ma zan iya miki. Dan haka ki adana wa'azin ki, kila yayi wa wasu amfani amma ba Sadiya ba. Kuma ki kira gaye minti 5 na baki ki faɗa masa idan ba zai iya fito ya dawo min da kuɗi na. Ki yi haƙuri, bara na kira shi." Sadiya ta katse wayar. Bayan mintuna da basu wuce 10 ba sai gashi ta kira. "Me yace?" Shine abin da Sadiya ta fara faɗa lokacin da ta ɗaga kira. "Ya ce yana ta ƙoƙarin yin aikin amma ki bashi daga gobe zuwa jibi zai gama komai." "Shikenan, na bashi kwana 4. Idan ban ji wani sakamako mai kyau ba tabbas zai bani kuɗi na in samu wani." Tana gama faɗa ta katse, bata tsaya jiran amsar ta Fahima za ta bata ba. Lokin ta sha bakin ƙofa, ajiyar maɗin hannun ta tana faɗin, "Yanzu haka yaran nan ne da ba sa tsoron tahowa gurin nan da daddare." Tashi ta buɗe ƙofa, tana buɗewa ta ji an shaƙa mata wani abu a hanci. Kamar daga sama ta ji ana hura mata kunne, a hankali ta buɗe idanun ta soke su akan Mujahid. "Bacci daga tafiya ta masallaci?" Tashi dai tana miƙa tana faɗin, "Yanzu na kwanta wallahi ciwon mara nake ta fama da shi." "Ciwon mara? To ko za mu je asibiti?" Noki ka faɗa ta sanan ta wuce bathroom. Brush ta fara yi sannan ta yi wanka, tana fitowa bata gan shi ba. Ta san shi ma yana bedroom ɗinsa ne don ya yi wanka. Bayan ta gama shiryawa ta nufi ɗakin nashi, fitowarsa kenan daga wanka ta yi saurin kai masa runguma. "Mijina, wallahi ba na jin daɗi, ciwon mara nake sosai. Ina buƙatar ka a kusa da ni." Kissing ɗin shi ta fara tana faɗin, "Ina buƙatar ka please." Bayan mintuna 50, suna zaune a falo suna hira ta ɗora kanta akan cinyarsa. Cikin hirar ta shigo da maganar Umma. Gaskiya dalin Umma tana buƙatar taimako domin Sadiyan nan ta sako su a gaba. Tuni launin fuskar shi ya canja, yana ƙoƙarin ɗauke kanta daga kan cinyar shi, ta saurin sakal hannayenta ta zagayo su ta bayan shi. "Ka yi haƙuri dan Allah, ban yi nufin ɓata maka rai ba. Barista, na faɗa miki bana son maganar nan. Kuma kin san dai na ce miki ban amince ki shiga case ɗinsu ba ko? To shikenan, ka yi haƙuri sweetheart, ba zan ƙara ba." Ta faɗa tana tashi ta yi kissing ɗin shi a kumatu. "Dare yayi, mu je mu kwanta ko? Okay?"
A dan ranar ko ba wani cikakken bacci suka yi ba. Da ya kwanta sai ta ce ciwon mara ita dai tana buƙatar sa. Washe gari, bayan sun kammala breakfast sai fita office, sai cune-cune take yi, tana ta turo baki. Hannunta ya riko cikin jin daɗi ya ce, "Ina son ki sosai Salima, domin jiya kin je da ni daɗin da ban taɓa tunanin haka yake ba. Ni kaina ba a san raina zan tafi office ba. Ni fa yanzu ciwon mara nake, gaskiya ba na son ka tafi." To shikenan, bara in zauna. Da sauri ta rungume shi tana faɗin, "Ka tafi office, kar ka damu, zan sha magani. Okay, zan yi ƙoƙarin dawowa da wuri. Okay, amma dan Allah zan je gidan Asma'u. Ki da baki da lafiya? Ba zama zan yi ba. Okay, kada ki daɗe please. Idan kuma kin ga ba za ki iya zuwa ba, sai ki bari na dawo na kai ki. Zan iya zuwa." Haka dai suka yi sallama ya tafi office, sannan ta koma ciki. Kamar daga sama ta ji ana ɗan dukan fuskarta, a hankali ta buɗe idan ta ji sun mata nauyi. Sai da ta buɗe ido duka ta kalli inda take sannan ta tuno da abin da ya faru. Da sauri ta miƙe tsaye, dan tun lokacin da ta buɗe ƙofa aka shaka mata wani abu ta sake sanin inda kanta yake ba sai yanzu. Kallon gurin da ke gaba ɗaya ta ware idanunta. Sadiya mai miƙewa ta yi tsaye tana faɗin, "Allah wari idanunki malama. Kar ma ta wuri ta ga abin da zan mata." Gaye ya faɗa yana dariya. Kuka Salima ta fara tana faɗin, "Me ya faru da ni? Me kuka min? Mene haka Sadiya? Mene me kika kawo ni nan?" Dariya ta ƙara yi sannan ta ce, "Shiga abin da ba ruwanki da kika yi. Hakina ikirarin ni ba Sadiya bace. To bari ki ji, ni ce Sadiya, amma kuma halina ya canza a yanzu." Idanun Salima har lokacin ba su bar zubar da hawaye ba, ta sake kallanta ta ce, "Magana ta zama gaskiya, kenan ba ke bace Sadiya, shi yasa kika sato ni dan kar in tuna miki asiri. Na sato ki ne dan in koya miki hankali, kamar mu ɗaya yanayi ɗaya siranta. Ta ko ina mun haɗu duk da ba mu haɗa dangi da ke ba. Wannan dalilin ne ya saka na je gidanki a matsayin ki na kuma sadu da mijinki." What? Salima ta furta hankalinta a matuƙar tashi. Hawaye Sadiya ta fara da faɗin, "Kin cuce ni da ke da shedanin da ya ruɗe ni. Ko a lokacin da nake budurwa ban yi zina ba, sai a yanzu da aure na. Kin cuce ni Salima. Me yasa kika shigo rayuwar mu?" Kuka sosai Sadiya take yi yayin da Salima ta sandare a gurin saboda tsananin firgici. Sai da ta yi kuka ta gama sannan ta kalli Salima ta ce, "Wannan abin gargaɗi ne miki. Wallahi matuƙar baki daina shiga rayuwar mu da kuma matsalar familin mu ba, to zan riƙa amfani da kamanninki ina zuwa gurin mijinki. Domin dama ya ce baki da wani test. Ya ce shi bai san daɗin aure ba sai a daren jiya. Ki ce ki rungumci a gidan baki iya komai ba. Salima, matuƙar kina son ki zauna lafiya da mijinki, to ki daina shiga matsalar mu. Ina ruwanki? Ba dai ce ki. Yanzu kalli zunubin da kika jawo kanki. Kuma bari ki ji, baki da damar ciwon mijinki ne na kwana da shi. Domin abin kanki zai dawo dan ke kika jawo komai." Cikin ɗaga murya ta ƙara faɗin, "Ki banni in hukunta Umma akan kisan Afrin da ta yi. Don wallahi jinin ƴar uwata ba zai tafi a banza ba." Sai kuma ta sassauta murya tana kaɗa hannu ta ce, "Idan kuma kin ƙi ba ki gani ba. Idan ban sato ki na kwana da shi ba, to zan je a office ɗinsa na ja shi hotel matuƙar ba za ki fita daga abin da babu ruwanki ba. Wallahi sai na tona asirin ki, kuma kada ki min barazana da wannan, dan ba zan taɓa yadda ba. Shi Mujahid ai ba mahaukaci ba ne da zai kasa gane irin abubuwan da nake masa." Shafa goshin Sadiya ta yi ta ce, "Ai ko jiya ya haukace a kaina. Ai na san zaki masa, shi yasa na ajiye waya ne bidiyo ya zama shaida." Da sauri ta zagi jakarta ta ɗauko waya, bidiyo ta buɗe ta haska mata. Ganin Mujahid da Sadiya akan gadonsa na aure saka Salima ta ji ta haukace. A zuciya ta yi kan Sadiya, ai ta juka akan makoshinta. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 5. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko.